Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mata Alamin Sokoto TV da gidan mu Arewa da kuma Dambe da Tauri TV. To barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Barka da Shan Ruwa. Shirin Barka da Shan Ruwa shiri ne da ke muku waiwaye a don tafiya domin zakulo zarumtar da matasan 'yan dambe da kuma manya sun kai a cikin wannan shekara da ta wuce da wadda kuma muke ciki. To gama kowane lokaci dai muna tare da Shamsu Shagon Hassani. Ga Shamsu, mune maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Yawwa jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, ina muku barka da shan ruwa.
To da farko dai muna miƙa godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya saboda irin gudunmuwa da suke ba wannan shiri ta hanyar addu'o'i da comment, masu jinjinawa, haka zalika masu suka, har ma masu zagi, duka mune muku godiya sai da ku. Shamsu, mi za ka ce ma masoyanmu kafin mu fara?
To, ina magana ga masoya cewa ina godiya akan muna godiya akan ƙwarin gwiwa da suke bamu da kuma zagin da ake mana.
Na'am.
A iyaka dai ni magana da zan yi game da kila wani wasu lokutan in ina wasu maganganu. To akwai bawan Allah nake ganin yana zagi na sosai. Wanda ni yana bani mamaki. To ba zan ce kai ya zagan ba, amma dai kai ya manta cewa wannan muna cikin wata ne mai alfarma, watan azumi. To bai kamata a ce abin da zai riƙa fitowa ko kuma abin da za ka riƙa rubutowa ba ba zai wuce zagi ba. Amma dai kuma zagin ne na gode, amma dai ina baka shawarar ka daina hakan, bai da kyau, saboda wannan watan wata ne mai alfarma.
Na'am. Haka. To Shamsu, ai zagi kai ya bata mutane rai, zagi mu baya samu, wannan shi ke nuna alamun cewa abin da kake yi mai kyau ne.
Na'am.
Eh, dole sai ka samu wani ya soka, wani ya ƙiƙa, ba zai yi kowa da kowa a ce ya soka ba. Malam Shamsu, sai ka yi haƙuri, wannan kai cikin kashi uku na ko guda ai baka ɗauka. So mun ɗan yi ‘yan mantuwa kaɗan a cire-cirenmu na baya wanda muke son mu ɗan Musa mutane sun yi mana tuni sosai dangane da wasu 'yan mantuwa da mun kai. Cikin waɗanda Dogon Dogo Mai Takwasara ya kashe, an tuna min akwai Shamakin Bahagon 'yan sanda wanda ya masa kisa biyu a Maraban Nyanya. Haka zalika ya kashe Bahagon Manca.
Dogon Dogon Sani?
A Dogon Dogo Mai Takwasara nake son in ce.
Ok, to.
Ya kashe garkuwar Bahagon 'yan sandan, garkuwar Bahagon Musan Kaduna kenan. Kuma ya buge Shamakin Bahagon 'yan sanda da sauransu. In aka magana Shagon Jango, shi ma ya kashi 'yan wasa da dama, kamar yadda wani ya rubuto yake cewa ya kashe Autan Balangada kuma ya kashe Junior Ramadan da sauran wasu 'yan dambe da da 'yan dambe da 'yan lisaho.
Ya gaskiya wannan ba gaskiya ne ba. A'a, ba gaskiya ba ne ba.
To mu dai namu shine in kun haɗi saƙo kuke son a haɗi sai mu gaya muku, amma ni dai ban ga waɗannan kashe-kashen ba, ba zan yi shaida kansu ba.
A babu su, babu su. Ba ai ba.
Bari mu muna cikin magana ga 'yan damben Gurmaɗa waɗanda sun kai ƙoƙari shekarar da ta gabata da kuma wadda muke ciki yanzu, Shamsu.
Na'am.
Ina za mu zo, Sakkwato ko za mu sake halba wani wuri ne?
Kamar mu zo Sokoto, duk da shi wanda zan yi magana a Sokoton kuma ya shafi wani wuri ma da ba Sokoto ba, don haka zan ce mu fara Sokoto.
To wane ne?
Wanda kamar yana daga cikin waɗanda duk muka jero ɗin nan, kamar duk don ko ga damben motar nan ni misali ba don da abin da ya faru ba, yana cikin waɗanda ke tunanin cewa in ma dambe ne yana iya cin motar nan.
Na'am.
Shine Garkuwar Kurma.
Garkuwar Kurma na ɓangaren Gurmaɗa.
Sosai, sosai. To shine tabbas.
Na'am. To Garkuwar Kurma matashin ɗan wasa ne, ba zan mance ba shekara 2 da ta wuce ya zo nan Sakkwato inda sun ka zo da shi da na Aisha, ba autan na Aisha ba, ga lokacin suna matasa matasan 'yan dambe yana tasowa shi. Ya dambe da Bahagon Ɗan Rabi, duk mutane ma da Bahagon Ɗan Rabi ya kama shi nan sai suna ta cewa ai bai isa ya kama shi ba, san cewa abokan dambe ba ne tun nan wannan gidan na mai dogon yaro.
Gidan su abun gidan damben su abun abu da Haya Dogo.
Gidan su abun abu kenan da ya Haya Dogo. Haka zalika kuma ya Bahagon Maganda ya kasai nan wurin. Aka ce Bahagon Maganda wani tsohon ɗan dambe ne kuma ƙuru.
Eh, sosai gabana.
Amma shi a tarihin da shi Garkuwar Kurma ya aje Sakkwato, misali a nan Sakkwato, kusan in ce dole ka jinjina ma Garkuwar Kurma da kuma wasu waɗanda ya yi waje.
Sosai.
To bari mu duba guda guda mu ga wani shin tarihi ne Garkuwar Kurma ya aje cikin garin Sakkwato.
To, idan aka ce tarihi, idan zan fara ne koyaushe ni ka san da Ka san ce gida gida ta ka fara. A zan fara ne da gidan damben mu na Ahmad Dan Sokoto.
Na'am.
Tambuwal Dan Sokoto.
Haka.
A Garkuwar Kurma a wannan gidan namu ya yi dambace-dambace da yawa, kuma har yau da muke magana yana daga cikin 'yan damben da har yau ba su faɗi ba cikin wannan gidan.
Gaskiya ne.
Lalle har yau bai faɗi ba, kuma ba
Ba ƙin dambe ba ne, ba ƙyamar dambe ba ne, ba ƙiya bace, ba kissa bace,
wallahi kullum zai zo a sa mai dambe. Garkuwar Kurma ɗan dambe ne wanda in kullum zaka ce ya dambe zai dambe.
Shi ma ai kullun ne.
Shi ma ai kullum ne gaskiya.
Na'am.
To gaskiya har yau cikin filin nan namu bai dafa ba.
Gaskiya.
Wannan wata babban jinjinawa ce gare shi.
To bari mu duba mazajen da ya kaura da su, sai mu aza kan sikeli mu gani shin yayi wata zarumta da za a yaba mishi.
Ni wanda ya fara bigewa na san kowa ya fara bigewa zuwan shi nan.
To damben shi na farko ya yi dambe ne da Autan Kudawa.
Wanda ya bige Autan Kudawa?
Eh, ya buge Autan Kudawa.
Ba Autan Kudawa bane ba.
Kudawa ya fara.
Saboda ranar ya shigo, ranar da suka shigo har aban abu ke maganan wannan garkuwan da kuka gani shi ya bige 'yan mage. Sai yake tambaya, kai Bahagon Biyu, ko kana ɗaukan maɗan mage fansa?
Wannan gaskiya ne, da Bahagon Biyu ya fara
Biyu ya ce eh zai yi. Sai aka ce to bismillah. Wanda da suka yi damben shi kan shi Bahagon Biyu ranar ne aka fara bige shi na so.
Ya kashi Bahagon Biyu.
Ya bige Bahagon Biyu babba.
babba. A nan Sakkwato.
Wanda aminin yar mage ne.
Eh, wanda shi ma lalle suna ɗaya daga cikin tawagar 'yan mage a cikin tahiyar su ta Kudawa.
Na'am.
To haka zalika a dambensa na biyu da shi ne ya da Autan Kudawa?
Eh.
To a damben shi na biyu ya buge Autan Kudawa, yana ɗaya daga cikin manya-manyan matasan da kudu suke ji da su, kuma kisa wanda yake kisa mai kyau in ka dibi damben sai da ya gama wahal da shi Autan Kudawan ma kafin ya buge shi.
Ayi ko kuma da gani yana daga cikin 'yan dambe masu basira kamar irin su Autan Mamman, saboda ko shi
Bari mun kare sai ka gaya mana sirrin damben.
Na'am.
Abin da ka fahimta ga damben shi da abin da ke bashi nasara. A dambensa na uku ina ga ya dambe da Bahagon Ɗan Rabi wanda ake kira Bahagon Shagon Shago yanzu.
Shago, eh, na'am.
Ya damben ya kaya?
To damben dai an yi daga ƙarshe dai da turi ne shi Bahagon Ɗan Rabi ya faɗi. Wanda za mu ce kisa ne saboda alƙalin wasa ya bada, wanda daga baya har shi mai gidan damben ke cewa gaskiya wannan ba kisa ne bai kamata a bada ba.
Gaskiya.
To amma tunda alƙalin wasa ya riga ya bada kisan, me za mu ce? Ya bige Bahagon Ɗan Rabi.
Ya buge Bahagon Ɗan Rabi. To mu je ga damben shi na huɗu wanda ya yi da Ahmad Makera, ko in ce Shagon Haro ko?
Shagon Haro.
Eh, ya yi dambe da Shagon Haro wanda yaron kusan in ce in ba ka ce Ahmad Makera ba nan Sokoto ba za a gane shi ba.
shidda faɗuwa shidda.
To Shagon Haro ya yi dambe shidda.
Faɗuwa shidda.
Faɗuwa shidda.
To cikin wanda suka buge shi kurma na
Cikin wanda sun ka buge shi Garkuwar Kurma shine masa kisa na biyu bayan Autan na Aisha ya kashe shi.
Tabbas tabbas.
To kashin na ila ya yi waya?
Bai yi waya ba.
Me yasa?
Saboda Eh, ina tunanin kama cika farko ce.
Caka farko ya kasai ko ta biyu? To a bi mu a shirye-shiryenmu na Al'amin Sokoto TV, za mu kawo muku duk waɗannan dambe-damben na Garkuwar Kurma da muke magana.
Insha Allah.
Kuna iya zuwa shahinmu na Al'amin Sokoto TV da ke na pejin mu na Al'amin Sokoto TV a Facebook da kuma gidanmu Arewa TV. Kuma mun ji daɗi, mun ga canji sosai, kuna danna mana following sosai a wannan peji peji.
Kuma muna buƙata a ci gaba ci gaba ne.
Kuma muna buƙata a yi ta danna mana following, wayanda ba su yi ba don Allah su yi liking kuma su yi share. A damben shi na biyar da waye dambe? Ya yi dambe da Abu na Inda mai ƙarfi.
Na'am.
Eh, Abun Inda kuma wanda
Ok, ya fara dambe da Abin Inda kayan ya da Shagon Modi.
Eh, ya fara buge Abun Inda ne, Shagon Modi fansa ya zo ɗauka.
Ok.
Ya yi dambe da Ya buge Abin Inda a caka ta biyu bayan da sun yi cunkuna makwaɗo sosai a caka ta farko.
bige Abin Inda.
Allah ya bashi nasara a turmi na biyu, ya ɗauko hannu ya naushe shi ga karan hanci ya bashi zaune. Sai damben shi na shidda nake son in ce kisa na shidda da ya yi shine kashe Shagon Modi.
Shagon Modi sosai. Shi ma Shagon Modi idan za ka gan shi za ka ga matashi ne dan dambe mai ƙarfi. Dirare kuma.
Dirarre ne sosai.
Sosai. Duk da dai duniya ba ta wani sanin shi ba. Ba fita yake ba.
A duniya ta san shi saboda rauni ya samu ga hannu yadda Autan Mamman ya samu, shi ma haka ya samu rauni. Ana ce mishi Shagon Bahagon 'yan sanda a gidan damben Fiyalu na Kaduna, a nan yayi duk buge-bugen da yayi, yaron yana da zahi sosai. So ya dawo da dambe.
Amma in za ka yi magana akan Shagon Modi ba kowa zai iya fahimta wa ma kake magana ne ba.
To Shagon Modi kamar dan damben gida ne yanzu gaskiya tunda ya bar hita. Biyar shidda kenan ko?
Eh.
To sai kisa na bakwai shine ya ma Autan Balangada, Autan Bahagon Balangada mai dambe.
Na'am.
Idan ina iya tunawa.
Cikin damben mota ba.
Eh, kisa na bakwai kenan da ya yi a nan gidan.
Sosai.
To ya kashe shi.
Tabbas, tabbas.
Wannan dambe ne wanda ya zo da cece kuce, ya zo da
Har ma gowa ya zo da rikici tashin hankali.
da komi ya taho da ita.
Inda a Autan Balangada ya soke shi ya faɗi, rafari ya ce ba kisa ba ne, an ka tashi kuma Allah ya bashi nasara ya yi ma Autan Balangada kisan da ba a taɓa yi masa ba a tarihin shi na dambe.
Sosai, tabbas tabbas.
Ba mai sati guda da cewa shi ba a taɓa kashe shi ba, ya gaya ma duniya shi Autan Balangada cewa ba a taɓa yi mai kashin da sai da an ka dawo ana neman rai ne ba, to sai gashi ashe cikin Sokoto ne za a yi mai wannan kisa.
Wallahi Tallahi, wallahi tallahi, kisan abin ya yi muni.
Kisan nan ya yi muni sosai.
Ya yi muni.
To sai kisa na takwas, ya kashe Dogon Shegiyar Mota.
Sosai. Wanda Dogon Shegen Mota ko shi duk wanda ya san shi yanzu ya san matashi ne madambaci, ga hannu ga kafa.
Gaskiya ne.
Tura ka garkuwar kurma ya kai namiji.
Ya kai namiji wannan kisan da ya mishi.
A ba mai wannan ɓangaren sosai.
To sai na tara kuma shine ya kashe Garkuwa ba Shagon Alabo, Fatalwar Shagon Alabo.
Shagon Fatalwar Shagon Alabo.
Shagon Fatalwar Shagon Alabo ko?
Na'am, wanda shi kan shi sanannen dan dambe ne.
Yana so ƙoƙari sosai, duk duniya ta san shi a harkar dambe gaskiya.
duniya ta san shi daidai gwargwado.
So ina ganin wai kisan nan bai hitar ba ko wayanda yayi cikin
A'a, akwai wani mana, ai ya bige dan Alin ba ta isaka.
Ya kashe dan Alimba ta Isakka, kisa na 10 wanda yake na a cikin wannan gida jama'a. Gafarce ni da na ce tara. Babu wani?
Eh, to ya dai can jaras da wasu.
To shine dan dambe. Eh, to bari mu duba damben da ya can jaras da su kuma da waɗanda sun kai mai tauri a nan Sokoto, babu kamar Dogon Mamman Raba Gardama.
Na'am, sun yi dambe ya kai sau nawa?
Wanda da ake ce ma Dogon Awilo.
Awilo.
Sun yi dambe ya kai kwara huɗu.
Amma ba wanda ya
Babu wanda ya buge wani, kuma damben ana wahala. Haka zalika ya kaura da Shagon Kosilaye.
Wanda shi ma an yi ba dare ba rana.
Sun yi babu dare ba rana, sun yi cinkuna makwaɗu wannan damben bai yi kisa ba.
Sosai, amma dai da ƙarshe bai wani ba.
Haka zalika sun yi dambe da Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, shi ma an yi kacar wacar, babu wanda ya buge wani. Sun yi wani dambe mai ƙayatarwa da shi da Jiniyo Ramadan, inda kowa ya bugi kowa, kowa ya kauri kowa, kuma kowa ya ji kowa, babu wanda ya
Kuma ya yi dambe Ramadan, sosai. Kuma ya yi shi kan shi duro ɗin da guda biyu da wannan shi Shagon Fatalwa Shagon Alamu.
Sun sake har sau biyu sosai.
Sun sake yin duro biyu don damben su ina ji uku ɗaya kisa biyu kuma babu kisa.
ɗaya, Biyu ba su yi kisa ba.
Ma yanzu za a ce wa ya bige Garkuwar Kurma inda filin damben mu ne na Sokoto, to babu.
Babu, tunda ba a ba su ba. Barawon da aka kama shi ne barawo, wanda ba a kama ba.
Ba a ba da ba. Shine. Sunan ai to ban cewa dai.
Ba a sunan shi dai da an ka zana mishi da shi ya kira.
Amma dai
To bari mu tsallaka wasu wurare inda ba jihar Sokoto ba, mu ga inda kuma ya yi wasu jarumta.
wanda uban shi ya zana.
A Marabanyan ya ɗauke 'Yar Mage.
Wanda a duniyar dambe yau na matasa 'yan dambe masu matsala, masu wayo, Masu tashe.
Masu tashe kuma.
To lalle duk yadda kake, in dai za a ce ka jero su, ina ganin ba da za a ka jero ɗan dambe na ba ka jero 'Yar Mage cike ba.
Wannan gaskiya ne.
Garkuwar Kurma ya buge shi, don haka shi yasa nake ce ma ina ya bashi.
Ya nemi fansa kuma ya buge shi, an je dambe Warriors ya yi mai kisa biyu cikin dambe guda da sauransu, kusan in ce
Ya zo abokin shi ya zo neman mai fansa kuma ya buge abokin nashi wa Bahagon Biyu, kamar yadda muka muku bayani.
Kamar yadda mun kai magana nan cikin To kuma ya yi ta ɗauki ba daɗi dai da sauran wasu manyan 'yan dambe wanda saboda lokaci ba za mu ce duka sai mun zana su ba.
Na'am.
Bari mu sake, tun da mun ce wayo adon tafiya ne, za mu ɗan dawo Jamus kafin mu shiga kudu.
Akwai wayanda su ma sun buge shi Shagon Mara shekaran nan.
An buge shi a wannan Bahagon Jamilun Bangi ya buge shi a Katsina a damben kuɗi.
Shagon Garkuwar Kurma kenan. Katsina.
Haka zalika
Bahagon Ramadan.
Bahagon Ramadan ya kasai a Maraban Nyanya. A Ogere kuma Zazu na Dan Ali ya kasai.
Ya mai duka ɗaya Wanda ƙarshe ƙarshen nan ne ma ina ji muna gab da zuwa ya zo ya kai damben mota.
Kafin ya zo ya yi damben mota da Alasan nan ne Zazu ya yi mai zuwa guda a Ogere.
Na'am.
Duk da akwai wasu kashe-kashe da kana ce abubuwan da yawa ba za mu tsaya duka sai mun yi sharhi kan su ba.
Na'am.
Bari mu ɗan dawo Jamus kafin mu koma Gurmaɗa mu ɗan tsinto wasu. An jawo hankali na kan wasu abubuwa masu muhimmanci, Malam Shamsu, wanda mantuwa ce dole a yi mana uzuri a matsayin mu na 'yan Adam.
Sosai.
Cikin matasan da sun ka hito duniyar su ta san su ma, waɗanda ba sun ka hito kwata-kwata ba a san da zaman su ba. Akwai mutanen da sun ka ce in gaya ma Shamsu Shagonni ga ma kamar duk Bahagon Ramadan ya shahe su. Shin shi ba a ma san da shi ba?
Eh, wato abin dama ni yana yamin ƙaiƙai ga zuciyata saboda me? A mahi yawan mutane yanzu idan za ka musu magana, gaskiya mafi yawa ma ba su san waye Bahagon Ramadan ba.
Kwarai da gaske, sai da wannan abin na kaddara ta kama shi ya kashe Bahagon Cindo a bisa tsautsayi ya kashe shi, kuma wannan zambin ya zama sanadiyar wancan mutuwar wancan dan dambe har lahira.
Ya zama mutuwar shi Sosai.
To yana ɗaya daga cikin
aka gano waye wa Bahagon Ramadan kaza.
Kwarai da gaske.
Ma wannan yaron jarumi ne tun lokaci kakkumanta Garkuwar Kurma, mun gaya muku jajircewa shi da kuma ƙoƙarin shi.
Gaskiya ne.
Sannan Garkuwar Kurma za ka ga ma mafi yawan 'yan damben da ke buge shi ko dai tsara shi ne ko kuma sama da shi, amma dai aka zo wannan yaron kaga yadda ya mai.
Gaskiya ne.
Bahagon Ramadan gaskiya mutane ina ga basu mai da hankali akan shi sosai ba.
To ya haye kashe-kashe masu dama bancin shi a Garkuwar Kurma. Bari mu duba waɗanda kuma ya hau bita kansu ya wuce. Akwai 'yar magen nan da kowa ke abin nan.
Ita magana sosai.
Kusan in ce bayan Bahagon Inda, mutum na harko-harko wanda ya huda yaron nan da zahi ne a ina ganin shine A garin Katsina ne an kai wannan damben.
Bahagon Ramadan. Sosai, insha Allah, sosai tabbas.
Ina ga damben kuɗi ne, damben ma sai da ikai su dare.
Sosai.
Lokacin da yamma ya sace shi yana abin nan ya buge shi ya faɗi.
Ya zubar da shi.
Haka zalika 'yar mage ya zo ya rama, kuma sun kaje Maraban Nyanya an ka sake sa musu damben kuɗi a gidan damben Idris Bambarewa. A nan ne Bahagon Ramadan ɗin ya sake ya kashe 'yar mage Karo na biyu kenan.
Ya sake bige 'yar mage karo na biyu. Sosai.
To akwai kuma wasu 'yan dambe waɗanda ya kasa sun muna iya tunawa, wasu kuma ba za mu iya tunawa ba. Ya kashe Bahagon Ucu a Katsina kusan kisa biyu. Haka zalika ya buge tunamin sauransu.
Bahagon Ucu, kamar yadda nake so in fahimta, kamar zan ce ko bai ce ba, zan ce ya girmi Junior, ba zan ce ya girmi Bahagon Ramadan ba dai za su zai tsara kai, zan ma iya cewa zai iya girma Bahagon Ramadan.
Ya girmi Bahagon Ramadan.
Sannan yaro ne mai zahi, yana da hannu, yana da ƙafa.
Gaskiya ne.
To wannan jiyo Bahagon Ramadan ya gama da aikin shi, ya mai kisa biyu.
Kuma ya buge Bahagon Wuta Wuta, wani yaro da ake kai wani mai zahi, shi ma ya kashe shi a Kano. Su kowa ya buge wani, kuma ya je a birnin Kebbi gabana ya buge shi wannan Bahagon Wuta Wuta. Sun yi ba dare ba rana da shi da aljanin Yahayana a cikin garin birnin Kebbi.
Sosai.
Amma fa akwai ɓannace-ɓannacen Bahagon Ramadan fa a cikin garin Katsina sosai, ya yi buge-buge a Maraban Nyanya ma ya yi buge-bugen 'yan dambe da dama. Bahagon Ramadan abin fa suna da yawa, an ka ce abin nan ta shigo kasuwa.
To ni akwai wani matashi ɗaya wanda shi kan shi kuma kamar ina da ɗan da ƙaiƙaiƙaiƙa a ɗan ambato mutane shi, saboda zan fahimci wasu don ba zan ban manta ba sai da na ga damben shi da Sha'aban. Kwatsam sai ake gaya min cewa ai wannan damben ma Sha'aban ya zo neman fansa ne. Shine Autan Sanin Gidan Ɗan Kande.
Eh, to Autan Sanin Gidan Ɗan Kande kusan in ce ba mutum ne mai yawan kashe-kashe ba, amma aljanin Bahagon Nasarawa shine ya kamata a ɗauka a yi sharhi daidai wannan lokaci, saboda aljanin Bahagon Nasarawa ya riƙe Lagos.
Ba kaɗan ba.
Ba kaɗan ba.
Ba kaɗan ba.
Ya yi buge-buge, ya ci Shagon Jangon nan. Sun yi ta ba dare ba rana da shi da Autan na Aisha. Ya zo Maraban Nyanya ya yi dambe, ya je Katsina ya yi dambe. Kusan in ce dai aljanin Bahagon Nasarawa dai in ka ce ma ka tsaya ƙirga waɗanda ya kasa, wallahi ka abin nan. Amma most notable cikin mutanen da ya kasa akwai Autan Kudawa a Dambe Warriors, wanda a wata tattaunawa da mun kai da Autan Kudawa kaji ya ce shi ko maganar ma ba shi aljanin Bahagon Nasarawa bai san
Bai san a mai, saboda wallahi ya san halakawa da ya mai ne.
Halakawa da ya mai taimuni kuma wai amma yaron shi yake so ya ci.
Wallahi kaga wa'annan suna cikin 'yan damben da duniya ba ta dan ya buge Buhari Shagon Yalo.
Ya canya Buhari Shagon Yalo nan a nan Lagos.
Lagos din sosai.
Ya canya Buhari Shagon Yalo, suna faɗa yawa.
Wanda kamar na ga da shi da Silaka ne sun kai wannan ɓannan lokacin ko?
Eh, da shi da Silaka da Bahagon Autan Mamman su suna ɗaya daga cikin waɗanda sun ka riƙe wannan wuri. So aljanin Bahagon Nasara a daidai wannan lokaci muna iya cewa mun jinjina ma aljanin
Bahagon Nasarawa, kuma mutane su magoya bayan Jamus su san shi.
Su san cewa matashi ne.
Su san shi. Saboda mai yawan lokuta akwai abin da ke faruwa. A ɗan dambe sanin shi a yau da sanin shi. Za ka ga mahi yawa wani lokacin Katsina ne ko Kano.
Haka.
To wani lokacin ma mafi yawa Kano, wani lokaci in ba nan ka zo kai wata jarumtaka ba. Ma gaskiya ban ce Lagos ba a sani ba, amma dai gaskiya bai abin bai cika hitowa wa kowa ya gani kai tsaye ba. Amma yau da a ce nan ne ɓangarorin nan ko har ma nan mu Sokoto ɗin nan.
A insha Allah dai kila muna dakon tahowar dai aljanin Bahagon Nasarawa Da shi da Shagon Jango duka muna
Amma mu nan Sokoto ɗin nan. Allah. Da shi Bahagon Autan Mamman.
Da Silaka.
Wanda mun yi ƙoƙari har da Silaka mun yi ƙoƙari ba kaɗan bana ganin cewa su zo.
To duka duka Ana dakon su shigo wasu Sakkwato.
To, insha Allah.
Don su yi dambe Sakkwato, duk da su suna yawo gaskiya ba tsayen 'yan dambe ba, boyayyun 'yan dambe ba ne. Bari mu shiga kudu. Kudu kudawan dambe an ka ce tela ba zare biyu aiki, bugun Gurumada, bugun Jamus. Ana cewa kudawa ba su da gwanaye, ka yarda?
To.
Ko suna da gwanaye?
Wato, a wannan dai
Akwai wani matashi wanda ya taso wanda ba a san da shi ba kamar yadda an ka same su a Gurumada da Jamus?
Gaskiya ko da zan kawo zan iya cewa mutum ɗaya ne.
Wane ne?
A yanzu Shagon Kosilayi.
Shi ne mai ƙoƙarin cikinsu?
Gaskiya shi ne.
Me yasa?
Saboda duk wata yabawa da kake ganin za ka yi ma Sha'aban ko wannan za ka sanyo, sai ka sanya Shagon Kosilayi. Za ka sanya Shagon Kosilayi gaban shi. Saboda Shagon Kosilayi ɗin nan a shekarar nan cikin su dai wa'annan. Saboda ni mutane su fahimci magana ta wani.